Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da Allah ya nufa na marubuciya Fatima Umar Kas, wacce aka fi sani da Momin Mihal, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Umma, ban ƙi ta taki ba. Umma ta ce ban ƙi ta taki ba Nusaiba. Na gamsu da bayaninki, sai dai ba zan iya baki Maryam ku tafi ba saboda gudun maimaita abin da ya faru a baya. Dan murmushi ta yi sannan ta ce na san me kike gudu Umma, amma ina so ki yarda da ni, ba zan taɓa cutar da Maryam ba ko na bari a cutar da ita. In dai iyayena ne na san me zan ce musu, ki yarda da ni Umma. Insha Allah ba za a samu matsala ba. Na yarda da ke Nusaiba, sai dai ina gudun abin da zai je zo. Kuma kin ga ba ni kaɗai ke da iko da ita ba. Ko na amince in mahaifinsu bai amince ba, dole a haƙura. Nusaiba na shirin magana sai ga Malam Usman ya yi sallama ya shigo. Dukansu sun ji daɗin shigowar tashi a daidai wannan lokacin. Sannu da zuwa suka yi mai dukkaninsu, amsawa ya yi, Nusaiban ce ke gaida shi cike da girmamawa. Shi ma cikin sakin fuska yake amsawa don ya ɗan gane ta. Tashi ta ta shige cikin ɗakin Umma. Ita ma Maryam tashi ta yi ta shiga ɗakin don kar ta bar ta ita kaɗai. Nan suka bar Umma da Sauban a gunshi, Umman ce ta ce, yau ka dawo da wuri malam, ya kasuwar? Kasuwa kam sai godiyar Allah. Wallahi ba na ɗan jin daɗi ne shi yasa na dawo. Kin san yau an yi rana shi yasa ma na ji kaina na ciwo. Sannu, Allah ya sauwaƙe. Suka faɗa a tare da abin ya amsa. Nusaiba ce ta fito tana faɗin Umma ni zan wuce gida. A'a, tafiya za ki yi, ki bari mu gama maganar mana. Ga malam nan ki tambaye shi. Durƙusawa ta ta dukar da kai ta kasa magana. Ɗagowa ya kalle su dukkan sannan ya ce wace magana kenan? Umma ce ta kwashe komai ta sanar da shi, jinjina kai ya yi alamar gamsuwa. Sannan ya kalli Nusaiba ya ce, shi kenan na amince, Allah ya bada sa'a, ki yi mata ko na wata ɗaya ne. In ya so in an koma hutu sai a koma da ita. Yanzu ma abin da ya sa ba a kai ta ba saboda hutu za a tafi. Amma ke za ki dinga zuwa kina tafiya da ita sannan ki dawo da ita. Insha Allahu baba. Ta faɗa cike da murna na amincewar da ya yi. Shi kuwa Sauban a zuciyar shi cewa ya yi, Baba baka san rayuwar da na yi a gidan ba shi yasa da na san ba za ka taɓa amincewa ba. Amma kuma ta wani ɓangaren ya san Nusaiban za ta koya mata duk abin da ya dace ta koya bayan karatun, don ya yarda da ita. Ita ma Umma bata yi tunanin zai amince da wuri ba, sai gashi kuma ya amince. Sai dai tsoronta kar Maryam ɗin ta je ta jangwalo musu wani abin a gidan. Amma ta san ba ta da ta cewa yanzu tun da daman shi suka ce sai ya amince, gashi kuma ya amince. Ta san in ta ce a'a zai ce saboda me, su kuma sun riga sun ɓoye mai wancan maganar. Ita kuwa Maryam har da rawa jin baban nata ya amince. Dan tun da ta ji wacce ta zo ɗin ga kuma alfarmar da ta nema take ta fatan shi ma ya amince ta je gidan. Dan ta san addu'ar ta ce ta amsu ta samu damar zuwa gidan mai baƙin hali, sunan da ta laƙaba wa Dadi kenan. Godiya ta yi musu sannan ta ce tana jiran Maryam ɗin a mota. Bayan fitar ta ne Umma ta shiga ɗakin nan ta ce Maryam, dan Allah ki nutsu in kin je gidan nan kar ki yi abin da za a kawo ƙararki. Dan na san halinki, ki wuce ku tafi kuma ki mai da hankali ki koyi duk abin da ta koya miki. Kai ta gyaɗa fita Umman ta nan ta fara ɗiban tarkace tana zubawa a leda, duk na shirin da ta yi wa Daɗi ne. Boyewa ta yi a zani sannan ta sanya hijab ta fito don tafiya, Salama ta yi musu ta fita. Sauban ne ya bi bayan ta har gurin mota ya je ya tsaya sannan ya ce na gode da soyayyar da kike yi wa ahalina. Ba komai, ai ni ma ahalina ne. Murmushi ya dan yana jin daɗin rashin ƙyamar da take yi musu ba kamar iyayenta ba. Yana kallo ta ja motar suka tafi, juyawa ya koma gidan. Ita kuwa kasancewar ba su da nisa a ƙafa ma mutum zai iya zuwa gidan. Ba su fi minti 5 ba suka iso gidan. Bayan ta faka mota ne suka shiga ciki, a bayan Maryam ke bin tare cikin falo. Nan suka tarar da Momi zaune tana kallo, sannu da gida ta mata. Sannan ta zauna, cewa Maryam ɗin ta zauna ita ma. Zama ta tana gaida Momin, amma maimakon ta amsa sai cewa ta yi wannan fa daga ina? Ta faɗa tana ƙarewa kayan Maryam ɗin kallo tun daga sama har ƙasa. Momi, ƙanuwar wannan ƙawar tawa da na faɗa miki ce wacce na je gunta yanzu. To yanzu tahowa suka yi da ita daga ƙauye saboda a sa ta a makaranta a nan. To shi ne zan fara koya mata lesson a nan.
Lesson a ina? Ba dai a gidan nan ba. Wai me yasa kin cika kwashe-kwashe ne? Ke ba za ki yi harka da waɗanda suka dace ba sai dai ki dinga kwaso mana kowanne? Haka fa unguwar nan har yanzu kin ƙi yin ƙawa, duk son ƙawance da suke miki sai dai ki yi ta mu'amala da 'ya'yan talakawa. Shi wanda kika nace ɗin ya tafi. Yanzu kuma kin kwaso wannan. Yanzu mun samu mun rabu da wancan yanzu kuma kin kwaso wannan kin kawo. To kuwa tun farko ta san inda dare ya mata. Wai kun rabu da wancan kun huta. Ai kuwa yanzu ma za ku ƙulla alaƙa da shi ba ma shi kaɗai ba, shi da duk wani wanda ya shafe shi. Ta faɗa a zuciyarta. Kallon Maryam ta yi da ta cika ta yi fam kamar ta fashe. Wai ita ce kwashe. Kallon da ta maida kan Momi sannan ta ce, Haba Momi, yanzu baƙuwar tawa ita ce kwashe? Ni a ganina duk wanda na kawo gidan nan za a mutunta shi. Amma sai ake nuna min ban da damar kawo wanda nake so gidanmu don yana ɗan talaka. Momi, ina ji ina gani Daddy ya kori Sauban daga gidan nan. Duk ƙoƙarin da yake yi muku. Yanzu kuma na kawo Maryam kin ce ba ki yarda ta zauna ba. Shin Momi kun daina sona ne shi yasa ba za ku yi min abin da nake so ba? Ta ƙarashe maganar muryarta tana rawa. Jikin Momi ne ya yi sanyi jin maganganun Nusaiban don daɗin ya fara canzawa yanzu. Kin ga, kar ki yi kuka akan wannan. Kin san ba na son damuwarki balle hawayenki. Don haka in dai wannan ne na amince ki koya mata ɗin. Ta faɗa tana shafa kanta. Ita ma ta ji daɗin amincewar Momin da wuri. Don haka ta yi murmushi ta kwanto jikin Momin. Ita ma murmushi ta don tana son ta ga Nusaiban cikin farin ciki koyaushe. Tashi ta tana faɗin, Momi, bari mu fara don da wuri zan maida ta gida. Kai Momi ta gyaɗa, tashi ta ce Maryam ɗin ta biyo ta. Bin bayan ta tana ta kalle-kalle a falon har suka shiga ɗakin Nusaiban. Tsaki Momin ta ja tana rara bayan Maryam ɗin tare da faɗin ce da take ta kalle-kalle a gidan, daga gani ba a saba shiga gida irin wannan ba. Shi ɗan ƙauye duk inda ya je sai ya nuna halin nashi. Tashi ta yi ta shige kicin, su kuwa bayan sun shiga ɗakin gurin zama ta nuna wa Maryam ɗin. Sannan ta ɗauko wata jakar da take ajiye ajiye a ciki ta dawo ta zauna kusa da ita. Littafi da biro ta ciro nan ta fara koya mata abin da ya kamata. Abubuwa uku ta koya mata, ta fara koya mata na boko sannan ta koma na Hausa. Inda daga nan kuma ta ɗauko Alƙur'ani don ta koya mata. Ta yi mamakin yadda ta iya shi sosai ba kamar na bokon ba. Murmushi ta jin yadda take karatun a natse cikin sauti mai daɗi. Kallon ta yi sannan ta ce, ashe ƙanwar tawa Hafiza ce. Ita ma murmushi ta yi sannan ta ce, anti, anti mai kyau, ai kin fi ni iya karatun. Wai anti mai kyau. To ai kin fi ni kyau. Maryam, kawai rashin kwalliya ne ya sa ba za a ga hakan ba. Kenan a can garin kina zuwa Islamiyya, boko ce dai ba kya yi? Ai mu ba a barin mu zuwa a can, cewa suke yi wai haramun ne. Amma muna zuwa ta Islamiyya da ta allo. Islamiyyar mu mun kusa zuwa izifi 30, a allo kuma da hadda na sauke izifi 10. Masha Allah, insha Allah zan ci gaba da koya miki har ki sauke. Sannan shi ma bokon zan koya miki, fata na ki mai da hankalinki ki koya. Gyaɗa kai tai, nan Nusaiban ta ce, yanzu mun gama karatunmu na yau, saura kuma gobe. Yanzu sai ki tafi da wannan littafin ki yi ta maimaitawa a gida. Gobe in kin zo za ki biya min abin da na koya miki. Tom anti, na gode. Tashi Nusaiban ta buɗe sif ɗinta, kayan sawa ta waro mata kusan kala biyar, sai kayan kwalliya sannan takalmi da mayafi. A jaka ta haɗa mata ta bata, godiya ta yi mata sannan suka fito. Ba kowa a falon na haka ficewa suka yi a motar. Ta saka ta ta bata kayan sannan ta koma ciki. Momi, zan maida ta gida. Amsawa ta yi ba tare da ta juyo ba. Juyawa Nusaiban ta yi ta fice, motar ta buɗe ta shiga, sai dai ga mamakin ta Maryam ba ta motar. Waige-waige ta fara amma bata ganta ba. Mai gadi ne ya fito daga banɗaki. Wurin shi ta nufa tana tambayar shi ko ya ga wata budurwa ta fita. Nan ya ce bai sani ba shi ma saboda ya shiga banɗaki ne. Ganin gidan a buɗe ne ya sa ta tabbatar da tafiya Maryam ɗin ta yi. Shiga motar ta yi ta don bin bayanta. Sai dai tana shirin tayar da mota ta ji alamun shigowar motar gidan. Ita zatanta abin Hanan ne ya zo gunta. Da lokacin dawowar Daddy bai yi ba, don haka da sauri ta kashe motar. Ta fice ta nufi ciki. Tana shiga kai tsaye ɗakin da ta wuce tana jin ba daɗi a ranta. Shi kuwa Daddyn Ƙarasa shigowa da motar yayi ya tsaya. Kiran da aka yi mai a wayar ne ya sanya shi zaro wayar yana dubawa. Ganin mai kiran ne ya sanya jiki na rawa ya ɗaga. Eh, mun gama magana da su, ta amince. Don haka koyaushe za ka iya zuwa, bari in turo maka lambar ta. Sai ka kirawo ta. Yauwa, na gode. Sauke wayar yayi yana niyyar kashewa, sai dai tun yana wayar yake ganin kamar inuwar mutum na giftawa ta gaban motar. Ai kuwa sai kuma ganin wasu zakwa-zakwan hannuwa yayi suna shafa mai glass ɗin mota. Ƙirjin shi ne ya buga da ƙarfi, don haka da sauri ya ɓalle murfin motar ya fito. Juyawa ya da rufe motar, ai kuwa sai ganin giftawar abu yayi ya shige lambu. Gabaki ɗaya a tsorace yake, amma saboda ya nuna shi jarumi ne, sai kawai ya shige lambun shi ma yana masifa. Kai, wane ne nan? Na ce ba za ka fito ba, ɓarawo ne kenan? To wallahi tun wuri ka fito kafin in shigo in kamo ka. Sauran maganar shi ce ta maƙale ganin tsilin mutum a gaban shi. Da sauri ya ja baya yana karanto duk addu'ar da ta zo bayan bakin shi. Ita kuwa yana matsawa tana ƙara matso shi, fuskar nan tamkar ba ta mutum ba. Gabaki ɗaya ta shafe ta da baƙin gawayi, sai uban kwalli da ta rambaɗa. Sai zaro ido take yi, ga wasu kaca-kacan haƙora da ta sanya ta yi waje da su. Sai gashin kanta mai uban yawa da ta hargitsa shi ya zubo gefe da gefen fuskarta. Gabaki ɗaya ta koma kamar aljana. Shi kuwa Daddy baya yake ta yi cike da tsoro, don shi gani yake yi ma gamo yayi. Ita ma bin shi ta ci gaba da yi da baƙar doguwar rigarta da ke sharar ƙasa. Tana lallanƙwasa yatsunta zaƙo-zaƙo. So yake ya kurma ihu amma ya kasa. Tuntuɓe ya yi ya faɗi ta baya, hannunta ta kai kamar za ta danƙo shi. Ai kuwa sai lokacin bakin shi ya buɗe. Muryar shi ya buɗe gabaki ɗaya ya kurma ihu. Wayyo aljana! Jama'a ku kawo min ɗauki, wayyo wayyo! Sai kuma numfashin shi ya soma ƙoƙarin ɗaukewa. Ai kuwa ɗif Daddy ya some. Ganin haka ne ya sanya ta jiki na rawa ta fara neman gurin ɓuya. Gabaki ɗayansu ne suka yi harabar gidan jin ihun Daddyn. Shi ma mai gadin ciki ya yo jin ihun, don shi zaton shi daga cikin gidan ne. Waige-waige suka fara suna neman inda yake, amma ba su gan shi ba. Mai gadi ne ya ce, ku taho mu duba cikin lambun nan ko cikin fulawoyin nan. Ai kuwa su Mami da sauri suka shiga lambun. Ihu Nusaiba ta ƙwalla. Ganin Daddyn a ƙasa baya numfashi. Mami ce ta durƙusa tana jijjiga shi, amma ko motsi bai yi ba, sai gumi da yake taɗawa. Ku kama shi mu yi sauri mu kai shi asibiti. Ai kuwa kasancewar sojan ƙarfafa ne, shi kaɗai ya saɓi Daddyn a kafaɗa har cikin motar. Nan suka fara kiciniya shigar da shi motar, a lokacin ne ta samu damar sulalewa ta fice daga gidan ba tare da kowa ya ganta ba, don hankalinsu na gurin Daddyn. Momi ce ta ce shi ba sai ya bi su ba, kar a bar gidan ba kowa. Nusaiba ce ta ja motar yayin da Momi ke baya ta tallafe shi. Fita suka yi daga gidan suka nufi asibiti. Ita kuwa tana fita wani ɗan lungu ta samu ta ɓuya a ciki. Tana kallon sanda suka fice daga layin. Sauri ta ta ƙarasa cire sauran tarkacen, don daman tun tana gidan ta cire haƙoran da faratan. Don ta yi zaton za su ganta. Don haka yanzu rigar ta cire, daman a saman kayan jikinta ta ɗora ta. Ɗaya daga cikin kayan da ta ɓata ne. Mayar da gashin ta ta tufke, sannan ta buɗe ledar ta ɗau madubi. Ɗan kwalin rigar ta sa ta fara goge bakinta da ta shafa a fuskar tata. Ya ɗan fita amma ba duka ba, zura hijab ɗin da ta yi ta fito daga inda ta ɓoye. Kasancewar unguwar masu kuɗi ce, shiru layin ba mutane. Hakan ne ya ba ta damar tafiya hankali kwance, zuciyarta kuwa fari ƙal, don ta san ko haka ta bar Daddy ya ji a jikin shi shi ma. Ita in ta tuna ma abin dariya yake ba ta yadda ya dinga ƙwala ihu wai aljana. Ashe ma zabo ne amma yake wulaƙanta mutane. Wata dariya ta kuma saki a haka har ta ƙarasa gida cike da nishaɗi. Sallama ta yi, shiru ta ji don Umman sallah take, hakan ne ba ta damar saurin ɗaukar butar da soso ta shige banɗaki. Fuskarta ta wanke tas sannan ta ɗora alwala ta fito. Sallah ta tayar ita ma. Umman ce ta fito bayan ta idar da sallah, a lokacin ne ita ma ta yi sallama. Umma, sannu da gida, yauwa, amma kin jima fa. Ina nan ina cewa ko me ya tsayar da ke? Umma, mun yi karatu da yawa fa. Kin ga har Kur'ani ta koya min da addu'o'i. Wallahi Umma tana da kirki sosai, kin ga har kaya ta bani. Ta faɗa tana janyo ledar da ta zo da ita, ta fito da kayan. Tom, an gode, sai dai fa mamarta ba ta da kirki. Ta faɗa tana cuno baki. Umman ce ta kalle ta ce, rashin kirki me ta yi miki?
Nan ta ƙwace yadda Nusaiban suka yi da Umman ta sanar da ita. Girgiza kai Umman ta sanar ta ce, a'a, baki fahimci abin da take nufi ba, amma kar na ƙara jin kin ce mata haka. Ai ke ma mamanki ce, kin ji dai na faɗa miki. Kai ta gyaɗa, nan Umma ta ɗauko mata abinci ta fara ci. A can kuwa suna isa asibitin, likitoci suka amshi daɗin suka nufi wani ɗaki da shi don ba shi taimakon gaggawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.